Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. An saki wani sabon update ɗin Amani da Maruma, kamar yadda a yanzu haka labarin yake ta yawo a kafofin sada zumunta, inda rikicin nasu ya fara a shafin TikTok, inda suka fara tone-tonen asiri. Duk da dai Maruma ba ta fito ta yi magana a halin yanzu ba, amma an saki wani voice ɗin Amani inda take fitowa ta tona asirin Maruma akan abubuwan da take mata, har ta kira ta da cewa tana neman mata, ita ma kanta Amanin ta neme ta. Wannan bidiyo bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu da kuma update ɗin da aka saki. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. A halin yanzu mutane da yawa sun san labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na Amani da kuma Maruma akan update ɗin da ya fita. Sai dai wasu da yawa ba san ainihin abin da ya haɗa Amani da kuma Maruma ɗin ba. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru kafin mu kai ga saka muku bidiyon. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
A lokacin da suka haɗu da Na'iman ne suka samu kuɗi suka kama gida a Kano, suna zama a can. A nan ne in suka samu ɗan short time ɗinsu sai a je hotel ana ɗan baza capacity, ka dai gane. A White 24 sun kai zama ma, kai abinda ake biyarta a can bashi ya mata yawa, kusan 1 point something. Sai sana ta tattara inata inata ta koma gida, bashin ya yi yawa. Ita wannan haka capacity ne gare ta, kai cin tafi a cin ta ake yi fa, ana bata codeine codeine. A haka ne sai ta samu wanda ya odar ta ne za ta je wani gari, kaga tana baza capacity, ta hau jirgi, ta yi mi, ta yi mi. Can ne in ta je a samu ko da 100 na 200 a bata ta gudu. Wani abu ne gare ta wannan da ko wani abun gabata da wani capacity bata da. Duk abin ya ƙare ga mazan solo. Ya za a yi ko zaman solo? Ai tun farko ta gama abin ga ne ga mijin, ya gama amfana da shi, komai ya ƙare. Wallahi imani na da aure, in ma faɗa ma gaskiya. Yarinyar ma da bata da mutunci, bata da kirki, da a ce tana da kirki da yanzu ta ci amfanin mutane da dama. Saboda bata da mutunci yanzu kowa ya ƙyale ta, ta yi rayuwarta ita kaɗai. Ka bar ma in turo ma nan bazi ta baka labari abin da ya haɗa su da ita da Maruma. Shegiya ko ni ya ƙare mata, ba abin da ta je ta koma ma tsohon mijinta a Nijar ko yana karɓar ta, ta koma ma Allah, ta yi istighfari, ta tuba. Yanzu komi ta ƙare mata, babu wani saura a gare ta. A lokacin da suka haɗu da Na'iman ne suka samu kuɗi suka kama gida a Kano, suna zama a can. A nan ne in suka samu ɗan short time ɗinsu sai a je hotel ana ɗan baza capacity, ka dai gane. A White 24 sun kai zama ma, kai abinda ake biyarta a can bashi ya mata yawa, kusan 1 point something. Sai sana ta tattara inata inata ta koma gida, bashin ya yi yawa. Ita wannan haka capacity ne gare ta, kai cin tafi a cin ta ake yi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da suka faru tsakanin Amani da kuma Maruma ɗin. Har ta kai ta kawo a yanzu haka ana bayyana cewa za a saki bidiyo. Sai dai wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan rigima da waɗannan mutane suke yi bai kamata a ce sun fito kafofin sada zumunta suna wannan rigima ba, kamar yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kai.
Sai dai mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka dama matan TikTok sun saba rigima a tsakaninsu, haka zalika sun saba aikata abu a bayan fage su fito midiya su ringa tona wa kansu asiri, wanda hakan samsam bai dace ba. Hakan ne sa mutane da yawa a yanzu haka suke fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari da yake faruwa tsakanin Amani da kuma Maruma. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan lamari ya kasance. Sai dai wasu da yawa sun yi mamakin abin da Maruma ɗin ta aikata, kamar yadda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa dama haka take ba. Sai dai a yanzu haka mutane suna jira su ji martanin Maruma akan wannan al'amari da yake faruwa. Mu dai halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.